Assalamu alaikum. Separation techniques. A wannan darasi ɗin za mu ga nau'o'i da kala-kala na separation techniques. Na farko akwai sieving. Sieving is the method separating solid particles of different sizes. Wato sieving wata hanya ce da ake amfani da ita na rarraba abubuwa da suke guda ko gundari da suke da girma mabambanta. Misali a nan shine ka ce tankaɗe shine sieving. A lokacin da ka je ka kai niƙa, aka tankaɗa da tsaki, aka tankaɗe, aka niƙa, akwai gari ɗin da yafi ƙananan ƙwayoyi da kuma tsaki ɗin da ƙwayoyinsa manya ne. To a lokacin da kake tankaɗe, ma'ana kake sieving, sai ya zama cewa su wa'innan manyan ƙwayoyi na tsaki ba su iya wucewa ta kafofin rariya ɗin ba. Wannan kafofin rariya ɗin su ake kira mesh. Mesh wanda kun san daban-daban ne. Akwai wasu sun fi, in kana son abu mai laushi wanda zai wuce, to sai ya zama kofofin ƙanana ne sosai. Haka ma kuma za ka iya buɗe girmansa dangane da abin da kake so ka tankaɗe ko ka rarrabe su haka. To dai wannan shine sieving. Ana amfani da shi kamar misali a ɓangaren inda ake haƙar ma'adinai da kuma samar da garin kwaki. Sannan na biyu akwai decantation. Decantation is a method used to separate a mixture of liquids and a denser solid particles which separate into two distinct layers on standing. Ma'ana decantation hanya ce da ake amfani da ita wajen rarraba mixture, haɗaka na ruwa da kuma wanda ya fi shi da kuma guda, abu ruwa da kuma guda-guda. Wato ɗan gudaji haka da ya fi shi kauri, wanda yake is more denser. Wa'inda suka rabu gida biyu. Misalin wannan shine kaman ƙullun koko ka yi, sai ka bar shi ya ɗan zauna, sai ya zama ƙullun yana ƙasa kuma ga ruwa a sama. To sai ka kwararar da wannan ruwan, ka bar ƙullun a ƙasa. Shin wannan kwararar da ruwan da kai shi ake kira decantation. Shi ake kira me? Shi ake kira decantation. Ma'ana yanzu ka kwararar da ruwan, ƙullun da yake ya fi nauyi, yana da ɗan kauri, sai ya zauna a ƙasa. To wannan shine decantation. Duk da dai wani lokaci ana samu ta wannan kwararowar da kake yi, sai ainihin ƙullun ya ɗan motsa, ya haɗe da ruwan, ya ɗan fita shi ma a ciki. Saboda haka ba hanya ba ce wacce take tana da inganci sosai. Wato is inaccurate method of separation. Akwai kuma filtration, na uku kenan. Filtration is the method of separating insoluble particles from liquids through the pores of the filter paper. Shi ma dai filtration wato hanya ce da ake amfani da ita na raba insoluble particles. In an ce insoluble particles, wato wasu ƙwayoyi ne da wani baya ainihin narkewa a ciki, from liquid, da ruwa, through the pores of the filter paper, ta kafofi na filter paper ko ƴar takarda haka fara. Idan misali akwai ƴan ƙananan duwatsu da kuma ainihin abu ruwa a tare da shi, kaga kana iya juye wannan ruwan, kaman shi ma wani tacewa ne haka. Kana iya zuba ruwan haka, Sai ya bi ta ƙananan kafofin nan, su kuma 'yan ƙananan duwatsun ba za su iya shiga ba, sai su maƙale. To wannan ka yi filtering kenan, wato ka yi filtering ruwa ɗin haka. Shi ne ake cewa insoluble particles. Shi insoluble abun da ba zai narke ba kenan a cikin wannan ruwa ɗin. Tunda bai narke ba, kana iya ainihin wato tace wannan ruwan ya bi ta wannan ƙananan filter paper ya fita. Shi wannan ruwan da ya bi ta filter paper ana kiransa filtrate. Me ake kiranta? Filtrate. Shi kuma wanda ya tsaya bai bi ta filter paper ɗin ba, wannan 'yan ƙuraƙuran, wato tsakuwoyin ko kuma abin da bai iya narkewa a ruwan ba, to wannan kuma shi ake kira residue. Me ake ce masa? Ana ce masa residue. Ka ga ai wani misalin da za ka iya bayarwa kamar shine alli. Alli da ake rubutu da shi a kan allo. To shi ma baya narkewa haka misali. Saboda haka za ka iya in ka zuba mar ruwa, za ka iya tace ruwan, sai ka ga allin ya tsaya a jiki, a jikin takarda haka. Saboda haka wannan allin shine residue. Shi kuma ruwan da ka tace shine filtrate. Da fatan ɗalibai sun gane. Ana iya amfani da wannan wajen tace ruwa na ma'aikatu haka. Wajen tace ruwa suna amfani da wannan. Kuma kamfanoni na giya, saboda su cire 'yan ƙananun wato duwatsu haka daga cikin wasu ruwa da suke ciki. Da fatan ɗalibai an gane. Salamu alaikum.